Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, ni ne naku Nasiru Rabiu, a wanda nake gabatar da shirin Arewa Talent Show. A wannan satin na yi tattaki na zaƙulo muku a wata hanshakiyar wato celebrity wadda take tashe a halin yanzu. Muna miki barka da zuwa shirin Arewa Talent Show.
Yawa.
Masha Allah. Masu kallon mu za su so su ji cikakken sunanki da kuma sunan da aka fi saninki a halin yanzu.
To, sunana Zara Aliyu. An haife ni a garin Kaduna. Na yi makaranta na a Kaduna. Komai da komai a Kaduna na yi.
Masha Allah. Zara, mutane da dama yanzu sun san ki, kin shigo tsudum kawai sai aka ganki a Kannywood. Yaya labarin shigo ki Kannywood yake?
Dama tun farko ina son abun. So, ina son abun. To a lokacin kuma sai na zo na fara da waƙa. To sai kuma aka zo aka fara sani a fim.
Na'am. Muna nufin kamar wani process kika bi? Kin san akwai labarai da dama na kamar jarumai maza da mata wanda suke shigowa Kannywood. Wasu na faruwa, wasu na cin karo da ƙalubale, wasu kuma suna samun nasara. To ke kina cikin waɗanda aka ga an samu kamar sauyi na yadda ake shigowa Kannywood. Kusan jarumai da dama, musamman mata, duk wadda ta zo ana hira da ita zaki ji tana cewa ta sha ƙalubale, ta yi kaza, ta yi kaza, musamman kan ta zama jaruma. Daga shigowarki zuwa zamanki jaruma kamar ɗan ƙanƙanin lokaci ne. Ya aka yi kika samu wannan nasarar cikin gaggawa?
Gaskiya ban samu ƙalubale ba, saboda ban sha wahala irin kuma kowanne, kowa yana zuwa da nasararsa ne.
Na'am.
Allah ya so ka zama abu a ƙanƙanin lokaci.
Gaskiya ne.
Yauwa. So na fara da waƙa, Umar Big Show ne ya sa ni a waƙa. Sai na zo na kuma gidan sarauta. Gidan sarauta kuma Abubakar Bashir Mai Shadda shi ya saka ni a gidan sarauta.
Masha Allah.
So ban samu wani ƙalubale ba, sai dai in ce alhamdulillahi, kuma ina ƙara godiya ga waɗanda suka tallafa min har na kai ga wannan matsayin.
Masha Allah. Kin yi maganar waɗanda suka tallafa miki. Kin san kowa yana so ya yaba wa wanda ya taimake shi.
Gaskiya ne.
Daga lokacin da kika zo Kannywood, kin bi step by step har kika kawo yanzu. Ko za ki iya mana mentioning ɗin maybe mutum uku wanda suka taimaka wa rayuwarki ta zama cikakkiyar jaruma a masana'antar Kannywood?
Kaga na farko Abubakar Bashir Mai Shadda, sai Big Show, sai Alhaji Ismail, sai Hamisu Breaker.
Na'am. To.
Sun bani gudunmawa sosai har na kai ga wannan mataki.
To mu ɗauki Abubakar Bashir Mai Shadda. Abubakar Bashir Mai Shadda, menene abin da ya miki wanda kike ji a ranki kin ji daɗi, ya baki gudunmawa sosai?
Ya sa ni a fim ɗinsa, kuma Allah da ikonsa da ya sa ni a fim ɗin nasa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci na zama abin da na zama. So kaga ba zan manta da shi ba.
Masha Allah.
Duk abin da na zama ba zan manta da shi ba. Ya mun ƙoƙari matuƙa sosai. Ba zan taɓa mantawa ba.
Masha Allah. Bayan Abubakar Bashir Mai Shadda, kin ce akwai Umar Big Show. Menene abin da Umar Big Show ya miki wanda ya taimaki rayuwarki a wurin zama cikakkiyar jaruma?
Eh, Umar Big Show shi waƙa ya mun. So bayan ya mun waƙa, shi kuma Mai Shadda ya sa ni a fim ɗinsa. To mun fara yin wata waƙa mai suna Mai Tafiya. Ni da Big Show, ni da Umar Big Show. So waƙar da na fara yi kenan. Sai kuma Hamisu shi ma ya sa ni a waƙarsa mai suna Mafarki Na.
Na'am.
Waƙa ta yi trending sosai.
Yaya kika ji lokacin da aka ce ga Hamisu Breaker za ku yi waƙa tare da shi? Tunda na san kafin ki zama cikakkiyar jaruma, maybe kina kallon sa, kina jin waƙoƙin shi, yau ga ki ke ce ke ma kamar yadda kike ganin sa da wasu jaruman, yau ke ma ke za a kalla.
Daman tuntuni na san shi, muna gaisawa irin ƙanwata, yayana, ka gane? So ban sha wahala ba.
Eh, amma Aminu, ya kika ji a ranki irin?
Eh, dole zan ji daɗi mana. Na ji daɗi sosai, sosai sosai.
To bayan an gama ɗaukan waƙar, kin matsu Ki ga irin an saki waƙa ko kuma a'a ki ga outfit ɗin waƙar?
Na matsi in ga me na yi.
Me kike ko kuma a'a a matsayin irin yau ke ce jaruma da ke ma za a kalle ki.
Na matsa a saki waƙar in gani in ga me na yi.
To masha Allah, bayan an saki waƙar, irin dangi, 'yan uwa haka da wanda suka san ki, wani irin kiraye-kiraye kika samu daga gare su?
Kowa na farin ciki.
'Yar uwarsu gata ta zama babbar jaruma tare da babbar jarumi. Masu kallon mu, muna tattaunawa ne tare da Zara Aliyu, fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood. So Zara, bayan Abubakar Bashir Mai Shadda da kuma wato Umar Big Show da kuma Hamisu Breaker, kin yi maganar Alhaji Ismail. Yaya alaƙar ku take da Alhaji Ismail, kuma wani irin taimako ya miki a rayuwarki?
Shi ma ya taimake ni sosai kuma ya ba ni gudummawa sosai a kan duk abin da na zama.
Mm. Na'am.
Ya ba ni gudummawa kuma gabaki ɗayansu ina godiya kuma Allah ya saka musu da alheri.
Masha Allah.
Mm.
Tsakanin fim da waƙa, wanne ne a yanzu wanda kika fi so kiga kina yawan yi?
Ina son duka amma kuma na fi son fim.
Me yasa kike son fim?
Ina son duka amma na fi son fim.
Eh, menene dalilin da yasa kike son fim?
Haka kawai.
Saboda akwai wani saƙo da ke son turawa ko kuma akwai wani specific a irin kamar role da kike so a ce kin yi shuhura ko kuma kina dagewa kina acting a kai?
A'a, ni duka kawai ina son, duka ina so amma na fi son fim.
Masha Allah.
Mm.
To zuwa yanzu kin samu damar yin fim guda nawa?
To, fim ɗin da na yi akwai Wata Rana a Kano na Mai Shadda.
Mm.
Mm. Sai Gidan Sarauta, sai fim ɗin Alhaji Ismail, Darasi.
Na'am. Mm.
Mm. Sai na ɗan mamanta wasu amma na yi ɗan yi fina-finai haka.
Masha Allah. Menene babban burinki a matsayinki na jaruma idan Allah ya baki nasara, wane mataki kike so ki kai?
Mm. Matakin sama, sama, sama sosai.
Mm. Kina so ki zama babbar jarumar da za a riƙa faɗanta a duniya.
Mm. In sha Allahu.
To wace ce role model ɗinki a jarumai, zai iya yiwuwa na Kannywood, Bollywood da dai Nollywood da dai sauransu?
Ni 'yan Kannywood ɗinmu kaɗai suke burge ni.
Eh, to kamar wace ce tafi burge ki a mata?
Kowa yana, duk wanda yayi abu mai kyau yana burge ni.
Eh, amma kafin ki shiga Kannywood ba za ki rasa irin kamar a ce best actress ɗinki da take burge ki ba. Kafin ki zo, kafin ki san kowa ki fara mu'amala da kowa.
Mm. Kana ji?
Maybe akwai wadda take yin fim ko role ɗinta ko wani abu yake yawan burge ki kina gida kina kalla.
Mm. Kana ji?
Mm.
In na sa fim na kalla, in na ga fim ɗin ya mun, to duka waɗanda suka yi fim ɗin suna burge ni.
Mm.
Inde ai ni abun da yafi burge ni in sa fim in ga fim ya mun kyau.
Mm.
Shine abun da yake burge ni da kowa. Duk wanda yayi ƙoƙari yana burge ni.
Eh, ki ga kowa yayi ƙoƙari yadda ya kamata.
Mm. Yauwa.
Masha Allah.
Mhm.
Shi yasa yanzu da kika zo kenan kike dagewa a duk role ɗin da aka saki.
Mm.
To misali, kin san labari ne yake kawowa a baka role. An taɓa baki role ɗin da za a ce irin ki kuka ko wani abu makamancin haka?
Mm.
To da ya kike iya ƙirƙiro kuka?
A'a, ina iya yin kuka mana. To ai sai ka, in dai ka zama, in dai kai cikakken jarumi ne ko jaruma, to
Yanzu na ce kawai, in na ce kawai yanzu ki, in na ce kawai ki kuka yanzu za ki iya yi a matsayin ki na jaruma?
kuka ba zai baka wahala a fim ba. Zan iya yi amma kuma ai ba fim ɗin ake yi ba.
A ki ɗauka cewa fim muke yi misali.
Mm. Zan sosai ma.
Kawai sai, sai na kawo labari irin na ce irin kama a ce, in ce kamar a cikin fim, maybe fim ne ki ɗauka. Kamar irin a ce mijinki ya rasu.
Mm.
Kin fita unguwa kika da kika tadda shi a kan gado ko a gida ko a wani abu. Wani irin emotional za ki shiga haka?
A, ai dole zan yi kuka in tashi, in ji tashin hankali, in ji ko me ma a lokacin zan iya yi.
A location akwai za ki ga jaruman da basa iya riƙe dialogue. To yaya kike wurin ƙoƙarin riƙe dialogue? In an ba ku script kina ƙoƙari ki haddace ne ko kuma a ke ma sai an faɗa sannan kike iya faɗa?
Mm-mm, ina ƙoƙarin in haddace sannan in yi kuma yanda ya kamata, in yi shi da kyau. Ni kaina ina son in yi abu mai kyau.
Kamar kina jin kunya kenan lokacin da kamar aka zo ga crew ga komai Ai ta maimaitawa irin wani lokacin wata kalmar ki kasa faɗa. So wannan yana sawa kina dagewa ki haddace da kyau kenan.
Yauwa.
So kina practicing ne ke kaɗai ko kuma yaya kike wurin haddace dialogue ɗin?
Eh, ina yi kafin yi dole kafin idan aka ba mu, kafin mu zo muyi fara, dole sai mun yi da wanda za mu yi.
Na'am.
In mun ji mun riƙe sannan sai mu je muyi.
Eh, kina da kamar wani wanda yake mentoring ɗinki a wurin karanta dialogue ko kuma riƙe dialogue ko kuma kawai dai basirar da Allah ya baki kike ƙoƙarin gwadawa?
Eh, basirar da Allah ya bani nake ƙoƙarin gwadawa. Ina ƙoƙari ina riƙe abin da na riƙe.
Masha Allah. To na san masu kallo da yawa za su so su ji ɗan takaitaccen wani labari da ya taɓa faruwa a rayuwarki ko na alkhairi ko kuma saɓanin haka ko wani cin amana da aka taɓa miki ko wani abu da ba za ki iya mantawa da shi ba. Maybe daga yarintarki zuwa yanzu, ba lallai sai a industry ba. Zai iya yiwuwa ko a rayuwarki ko wani harka dai ta family ko wani abu irin maybe wani abu ko wasiya ko menene, kina da irin wannan labarin?
Mm. To, ni dai a ko da yaushe nakan ji farin ciki in na ga mama na kuma ina mugun santa.
Na'am. Na'am.
Yauwa. Kuma duk wani abu da za a mun, ba wani abun da yake damuna.
Me mamanki take yawan faɗa miki ya sa kike yawan tuna ta?
Allah ya miki albarka.
Masha Allah. Tana yawan faɗa miki wannan kalmar.
Mm, mm.
To kina yawan kula da ita ne ya sa take yawan faɗa miki haka ko kuma yaya?
To, bana kula da ita.
Kina ɓata mata rai?
Kamar ya zan ɓata mata rai. In na ɓata mata rai, ai ba za ta ce Allah ya miki albarka ba.
Mm.
Mm.
To menene babban burin ki? Menene abin da in Allah ya baki dama za ki yi wa mamanki don ki ga kin ƙara sa ta farin ciki?
Babu abin da ba zan mata ba. Komai zan mata.
Eh, maybe irin wani buri da kike so a ce yau ke ce yau da kuɗin da kike sana'ar ki ta fim, yau kika ce yau bari in zo in wa mama na wani abu ni ma ta san cewa ina business.
Komai. Ina so in mata komai.
Mm.
Komai ina so in mata.
To amma na ji kina ta maganar mama baki maganar mahaifi ba, ko baya raye?
Mm. Eh, yana nan.
To baba, baba ka san tun da ni namiji ne dole in ɗan ƙwaƙulo zancen tun da dai duk da dai addini ne ya faɗa cewa a fi kula da mahaifiya kafin mahaifi.
Yana nan. Mm. Mm.
To wani tanadi kika yi wa babanmu kuma?
To shi ma zan masa. Ai to ina son su duka amma ni na fi son mama na gaskiya.
Mm.
Mm.
Akwai ƙauna ta haƙiƙa tsakaninki da Hajiya kenan.
Sosai.
Idan Allah ya baki kuɗi za ki kai ta Saudiya?
Kai. Ai kar ma ka yi magana da gudu ma. Da gudu, da gudun gaske ma.
Mm.
Sha.
Iya Saudiya ko kuma za ki ɗan ƙara da wasu ƙasashen?
Ni fa duk abin da nake nema a duniya don ita nake yi.
Mm.
Mm.
Saboda mahaifiyarki.
Sosai. Duk abin da nake yi a duniya, duk abin da nake nema a duniya saboda ita nake yi.
Mm. To ina so ki kalli masu kallo. Akwai mutane da dama musamman mata da maza wanda suke sakaci da iyaye. Wane irin jan hankali za ki yi musu akan muhimmancin iyaye da kuma yadda ke kika ɗauki taki mahaifiyar?
Su farga.
Mm.
Dan iyaye ba abin wasa ba ne.
Na'am.
Musamman uwa, ba abin wasa ba ne ba. Mm.
Mm. Akwai wanda iyayensu zuwa yanzu basa tare da su. Akwai wanda za ki ga su Allah bai ba su nasarar zama da iyayensu ba. Allah ya ɗauki iyayensu, wasu sun rasu da sauransu. Ke da Allah ya ba wa nasara mahaifiyarki na raye kuma kina jin ta a cikin zuciyarki. Wani irin farin ciki kike kuma me ye tanadin da kika mata?
Ina yi wa Allah godiya a ko da yaushe kuma ina ƙara yi masa godiya.
Mm.
Wa'inda iyayensu suka rasu kuma su ci gaba da masa addu'a. Allah ya gafarta musu. Ai ta addu'a, ai ta addu'a. Yauwa, ai ta musu addu'a.
Masha Allah.
To shine za ka gane lallai kana son iyayenka.
Masha Allah.
Mm.
Lokacin da kina kamar matakin primary school zuwa kamar a ce irin junior school haka, akwai abubuwa da suke faruwa a wannan lokacin na yaranta.
Mm. Mm.
Irin kina da ƙawaye, akwai tatsuniyoyi, akwai menene.
Eh.
Wane irin abu za ki iya tuna da wasu ƙawayenki maybe mutum biyu zuwa uku, ya kuke rayuwa a makaranta, me za ki iya tunawa?
In za mu je makaranta zan zo mama na ta bani kuɗi. Idan muka je makaranta, in suka ga an bani kuɗin break, duka za su zo.
Mm.
Ana tashi break, kowa zan siya masa abu. To duk wanda ya ɓata rai ba zan siya ba, zan kashe masa kuɗina ba. Duk Wanda ya ɓata min rai ba zan kashe masa kuɗi na ba. Sai ka ga ana rige-rigen yi min abu saboda an san in aka tashi break an gani da kuɗi zan kashe.
Wa za ki iya tunawa a cikin ƙawayenki da kuka yi yarinta tare?
Kai.
Kamar mutum nawa za ki iya tunawa?
Ai su uku ne. To amma mun ma fi shaƙuwa da biyu.
Na'am.
So
Dawa dawa kenan, menene sunansu?
eh, in ba zan manta ba ɗayan sunanta Fatima, ɗayan kuma gaskiya na manta.
Na'am. Eh.
Wallahi na manta sunan ɗayan.
Amma zuwa yanzu kuna zumunci ko kuma?
Amma tun a lokacin fa, tun a lokacin ko da muka gama makaranta kuma kowa ya kama hanyansa.
Mm. Yanzu akwai wani communication da kuke ko kuma dai ba ku haɗuwa?
Gaskiya tun a lokacin kowa ya rabu, kowa ya je ya kama sabgar gabansa.
To, a ƙawayen Zara gashi nan na ƙwaƙulo Zara ta tuna da ku sosai kuma tana muku fatan alkhairi 100%. Ƙawarku ta zama babbar jaruma yanzu kuma in Allah ya yarda ba da daɗewa ba za ku fara ganin ta a manya-manyan fina-finai. Za ta ci gaba da ƙoƙari tana buɗe talent ɗinta. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne da muke gayyato wato mutane da suke da baiwa da kuma ƙoƙari a ɓangaren wato ilimi da kuma talent muke tattaunawa da su. Shi ya sa yau muka gayyato muku jaruma Zara Aliyu wadda yanzu take tashe a masana'antar Kannywood. Zara, kafin mu rufe wannan shirin, kina da wani albishir da kike so ki wa masoyanki? Ki kalli kyamara ki gaya musu wani saƙo na musamman domin kina da wasu masoya wanda baki san su ba. Suna nan, wani yanzu in bai ga waƙarki ba baya jin daɗi. Wani yana kallon fina-finan da kike ciki kawai saboda wani acting da kike yi wanda hakan yana sa shi yana jin daɗi.
To, ina musu fatan alkhairi kuma ina godiya.
Mm.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Mm. To menene abin da kike ganin za ki ƙara ƙarawa akan abin da kike yi a acting ɗinki saboda ki ci gaba da riƙe masoyanki?
To, zan ci gaba da yin ƙoƙari da in burge masoyan nawa.
In sha Allah.
Mm.
To Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin.
Kin buga role sosai mai matuƙa a Gidan Sarauta season 1 zuwa season 2 kuma hakan ya jawo miki masoya da dama. Lokacin da kuke ɗaukan wannan shirin, yaya kika ji irin wannan role ɗin da aka baki? Ta yaya kika iya samun nutsuwar kame kanki ya zama na cewa kin isar da wannan saƙon da wanda ya shirya wannan fim ɗin yake son ki isar?
To, da farko dai ina son abin dama. To ka san mutum yana son abun zai iya bakin ƙoƙarinsa domin ya ga yayi abu mai kyau.
Mm. Mm.
Ina son abun sannan kuma na yi iya bakin ƙoƙarina, na yi sai kuma mutane suka karɓa sai kuma na ji daɗi.
Masha Allah. To kina mu'amala da mutane da dama? Dole wata rana akwai ɗan matsala da ake samu na rayuwa musamman irin na ɗan tsegumi da munafurci. An taɓa kama ki kina tsegumin wani ko kuma kina ɗan munafurcin wani haka?
Mm-mm.
Irin a kama ki a ɗan turo miki voice note ko wani abu makamancin haka?
A'a,
A'a Zara.
ni bana munafunci.
A'a. Ai ko tsegumi ko munafurci haka misali.
Kuma sannan a'a, ni ba ni a cikin wannan. Kuma sannan duk wanda ya yi munafunci na ma na yafe masa. Kowa ya je da halinsa, ni na yafe ma duk wanda ya yi munafunci na. Kuma ni bana munafunci.
To ke kin taɓa kamawa ana munafurcin ki?
A'a, ni duk wanda ma na ko na kama ɗin na yafe musu.
Mm.
Mm.
To kenan dai ke kina da haƙuri sosai.
Mm, ina da shi.
Ba kya faɗa?
To, dole za a ɓata maka rai mana kana rayuwa.
Mm.
Amma kuma ai, in an ɓata maka rai ba wai zuwa za ka yi kai ta faɗa ba. In an ɓata maka rai ka natsu, ka san me za ka yi.
Mm.
Kar kuma ɓacin ran ya sa ka je ka aikata wani abu na ba daidai ba.
Mm.
Yauwa to shi ya saka ɓacin ran, in na yi ma nake sauka irin da wuri. Ina sauka da wuri kawai
To,
shikenan.
waye saurayinki yanzu wanda yake juya akalar zuciyarki? Eh mana, ai dole ki gaya mana, mun san dole 'yar soyayya ce ke. Waye saurayinki wanda yake juya akalar zuciyarki?
A wallahi ba soyayya, soyayya kuma ni?
Eh, ƙwarai da gaske.
A'a, ni abin da ke gabana na sa a gaba.
A'a, ina nufin saurayinki wanda yake ɗan juya akalar zuciyarki sosai haka.
Ni bani da saurayi.
Ka ji fa? Ka dai ji. Wai ba ta da saurayi ko?
Abin da nake nufi, Zara tana yin soyayya ko kuma a'a, har yanzu dai mai so zai iya kawo kansa?
To ni ba na soyayya wata soyayya ba.
An taɓa cin amanar ki ne a soyayya?
Ba a taɓa ba.
To me yasa kike gudun soyayya?
A'a, ba gudunta nake yi ba. Kawai ina yin abin da ke gabana ne. Ba wai ba a soyayyan ba, ana yi, amma ba wai za a mai da ita abun nan ba.
Mm.
Yauwa. Za ka yi abin da ke gabanka kuma za ka abun nan.
Amma dai zuwa yanzu dai kina da wanda dai kike ɗan so yake son ki kuma kuke jin daɗin soyayya ku tare?
A'a, ni ban ce ba. Ni ban ce maka ba. Ni yaushe na ce maka haka? A'a.
Wallahi ai na gano ki kishi ne yasa kike son ki ɗan ɓoye.
Kai, tunzura ni kake ƙoƙarin yi, ni ban tunzura ba.
Wallahi kishi ne yasa kike so ki ɗan ture, ki ɗan ɓoye.
Mm-mm. Mm-mm.
To masha Allah. Masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da jaruma a masana'antar Kannywood. Kafin mu rufe, zan so ki kalli masu kallon mu ki musu fatan alkhairi, sai wani lokacin mun sake gayyato ki shirin Arewa Talent Show.
Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Sai ku ci gaba da kallon wannan shirin namu mai suna Arewa Talent Show.